So a gurguje, akwai mutane da dama wanda suka shiga cikin Discord, har yanzu ba a yi verifying ɗinsu ba, sai dai wajen ya yi ta nuna musu haka, baya nuna musu haka, baya nuna musu sauran irin su announcement, rules da dai fuel news, create ticket, ga su nan da dai sauransu. Matuƙar mutum ya shiga cikin Discord ba a nuna masa waɗannan abubuwan ba, to mutum bai zama verified ba. So amma idan har suka nuna muku haka, idan suka nuna muku haka ba ku zama verified ba, kawai dai kun shiga amma ba a yi verifying ɗinku ba. An gane? So duk yanda za a yi, duk yanda za a yi, idan mutum ya shiga cikin Discord, farko ba kowane Discord ba ne suke nuna sai ka yi verification. An gane? Ba kowane Discord channel ba ne za su nuna sai ka yi verification. Matuƙar ka shiga cikin Discord suka nuna cewa sai ka yi verification, to ka shiga. Kowanne za su nuna maka irin, kowane Discord channel suna da hanyar da za a bi a yi verification ɗin. An gane? So kun ga wannan, ga nan mutane da yawa sun shiga amma ba sa ganin komai. Verify sun ce kuma suna da recommending ɗinsu akan su yi verify. Kun gani, already na riga da na yi nawa. To yaya za a yi verification ɗin nan? Yanzu akwai Fuel Discord channel ne a nan. Wannan Discord channel ɗin yana da mutane 45,001, 45,100. Sannan early adopters 17,000 da wani abu dai, gashi nan. To har yanzu su Fuel Wallet Discord ɗinsu guda biyu ne. Akwai wannan shine ƙaramin, akwai babba wanda nake na yi bayani ɗazu a group, nake cewa a shirya sake sabon buɗe Fuel Wallet da kuma sake shiga Discord channel ɗinsu na asali. Wannan ba shine na asalin ba. To yanzu zan nuna muku, ni ma na asalin ban yi joining ba, amma a cikin na asalin idan na yi join zan nuna muku yadda ake verification ɗin. An gane? So zan kuma tura muku link ɗin da za ku yi verification ɗin. Link ɗin da za ku shiga cikin ainihin group ɗinsu. Duka group guda biyu dai ku kasance a ciki. An gane? To akwai ƙanina da na tura wa ta link ɗin ta Facebook. So yanzu na danna kan link ɗin. Za ku ga yadda ake verification. Sorry, ku yi haƙuri, ashe ɗazun na data na a kashe yake. So yanzu na kunna shi, shi yasa ya ta nuna mana haka. Gaskiyan shi, shi ya fi mu gaskiya. Kun ga yanzu, kun ga wancan yana members ɗin da suke cikin wancan group ɗin mutum 45,000, wannan kuma members ɗin da suke cikin mutum 95,850, active ɗinsu da suke online mutum 8,243. Yanzu accept invitation, accept invite. To kun ga yanzu zai kai mu cikin group a channel, Discord channel ɗinsu. Tom, kun ga ya kawo ni. Ko dai wancan ɗin ne? Ok, shi ne fa. Na zata wani daban ne. Wallahi I thought na zata wani daban ne don shi kenan dai yanzu. Shi ɗin ne, ba wani daban ba ne. Shi ne. Ina wajen verification ɗin? Zan nuna muku don ina ga yanda na yi verification nawa, ai wajen yana nan. Ba, ai idan kuka shiga, na nuna muku hoton akan ba ku yi verification ba ko? To idan kuka taɓa wajen verify ɗin, ku karanta, ku natsu da abun da za su nuna muku, da abun da za su gaya muku. Wani lokaci kuna shiga cikin Discord a nan sama za su nuna muku akwai inda za ku yi accepting a matsayin, okay, a matsayin a ƙasa zuwa in kuka danna nan wajen, wani lokaci kuna shiga cikin Discord, kuna taɓa ƙasa za su nuna muku yanda dai za ku yi verification ɗin. Sai wani lokaci in muka zo shiga wani group, wani Discord suka nuna verification, insha Allah zan nuna muku yanda za a yi process ɗin next time. To kun ga nan, kun ga abin da suka ce, "If you are having verification issues, try unchecking and checking the icons again." Yanda za ku yi verification ɗin gashi nan fa, bai da wani wahala. Kawai wannan icons ɗin za ku taɓa.
Za ku taɓa wannan, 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 za ku taɓa wannan. Duk ku taɓa su. Kuna taɓa su, sai ku zo ku danna nan ƙasa, "Done reading". Shikenan, kuna taɓawa za su nuna muku kun yi verification. Bai da wani wahala. Kun ga yanzu idan na sake cirewa, kun ga yanzu ina ta ciccirewa. Kun ga ina ta ciccirewa. Kun gani? To dole ku idan kuka zo za ku taɓa wa'innan, sai ku yi verification ɗin. Wannan shine yanda za ku bi ku yi verification ku shiga cikin group ɗin. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa kuma an fahimci bayanin.